Masifaffiyar ƙauna kashi na 27. Alhamdulillah, ga mu cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, littafin da ya samu rubutowa daga Maman Shukur, wadda Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba ko? To, in kun manta ma dai bari mu ɗan yi tuni mu gani ko ya ne abin yake. Wannan kenan. Hannun shi ya miƙa ya ɗauki nata kawai ya riƙe a tare, ya kalli direba ya ce, "Take us to the mosque domin mu face Juma'at prayer mu a tare as a couple." Ya yi magana yana mai da idanun shi kanta. Take kuwa ta ɗauke kanta ta gimtsa murmushin da take ji. Yau farko kenan cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna kashi na 27. Ha, yanzu fa ake yin ta. Mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kasance. Kyau wannan. Abuja Central Mosque can ya kai su. Suka sauko, yana riƙe da ita kamar wani zai ƙwace masa ita, sai da ya kai ta hanyar da za ta shige ɓangaren maza, ɓangaren mata, yadda direba ya nuna musu. Ya kalli fuskar ta, ita ma ta kalle shi ta sauke kai, ganin yana mata wani irin kallo da kuma yanayin fuskan da yake sa zuciyar ta wasan tsere. A hankali ya ce, "Pray for us." Da sauri ta kalle shi haɗi da turo baki, hakan ya sa ya ce, "Yes, pray for us. Allah ya ƙara miki sona, ki so ni yadda nake son ki, saboda na san inda za ki so ni kwatankwacin yadda nake son ki, da na fi kowane namiji sa'a." Murguɗo baki ta yi a ranta tana cewa, "Baka san yadda nake jin ka a raina ba ne shi yasa." Murya can ƙasa ya ɗan kalli gefen su, ganin babu kowa yasa ya ce, "Pray for us bayan our first love making, immediately bayan sex you should have carry my baby." Da wani irin sauri ta fisge hannunta ta juya da gudu ta yi masallaci. Shi kuma ya dariya ya yi ɓangaren maza yana mamakin me yasa take da kunya haka ne, ko dama haka mutanen arewa suke, but matan Lagos ba su da kunya. They can even ask you for sex. But a can ƙasa kuma yana jin daɗin matuƙar yadda take da kunyan nan ba kaɗan ba. He promised to be abin farin ciki a gare ta har ƙarshen rayuwa. Lokacin da suka fito daga masallaci, kasa shiga motan yayi ganin bai ganta ba. Ganin ana ta tafiya bata fito ba ne yasa ya hanyar ɓangaren mata. Sai gashi ta fito, bata ma lura da shi ba, ta tsugunna ta juyar da takalminta da aka kifa, sannan ta sa takalmin nata wadda ya bi ta da kallo, sannan jin kamar ana kallon ta ne yasa ta ɗago kanta, haɗa ido suka yi. Da sauri ta ɗauke kai ganin wani mayan kallon da yake mata, sannan ta fara tafiya a hankali ta ƙariso inda yake. Hannunsa ya miƙa mata a hankali ba tare da ya mata magana ba, haka yasa ta kalli hannun, sai kuma ta kalli fuskan shi kafin ta saka hannunta cikin nashi suka yi wajen mota. Bodyguard zai buɗe musu ya hana shi, ya sa hannu da kanshi ya buɗe murfin motan ya shiga, inda ita ma ta shige. Hannunta na cikin nashi, wani irin kalan lazy voice ya yi magana da shi, sannan ya ce, "Let's go to the Mango." Sannan ya juya ga baki ɗaya, kanta na gilashi tana kallon titi da murmushi. Wayanta da ke wurin shi na ringing, hakan ya sa ya ɗaga. Daga shi har ita suka kalli wayan ɗin, ganin mai kiran an yi saving da Abdul Class Rep. Ɗaukan wayan kawai ya miƙa mata, ta karɓa ta yi picking ta kai kunnenta. Class rep ɗin ya ce, "Hello Zara, yau ban ganki a aji ba, lafiya?" A hankali ta ce, "Na je gida ne." "To, don't miss tomorrow, test ne fa, kuma awa 2 kaɗai zai yi, awa 1 na test, awa 1 na lecture." Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "To, na gode, sai an jima, a gaida mutan gida." A hankali ta amsa da za su ji ta katse waya ta jiyo ta kalle shi, ganin yana kallon ta ne yasa ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta ce, "Our class rep, he called me to ask me yasa ban zo school ba, and he told me za mu yi test gobe." Yadda take magana ne yake kallon bakinta ya ce, "Ya isa fa, kar ki damu, na fahimta." Sai ya canza musu akala. Take matse hannunta da ke cikin nashi gam. A haka suka je wajen parking suka yi parking, da kanshi ya fito ya zagayo ɓangaren da take ya buɗe mata ƙofa tare da miƙo mata hannu suka shige cikin shopping. Shago ne na sai da wayoyi. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kina da system ne?" Ta ce masa a'a. "To, a me kike typing na project ɗinki?" A hankali ta ce, "A cafe, school cafe." Yana riƙe da hannunta suka shige har ciki, ya saya mata MacBook da iPhone 12 da duk sauran tarkacen da suka kamata, ya biya kuɗi ta sai ya bata wayanta.
Wadda babu wani abin kirki a cikinsa banda note da kayanta na school. Ya ce a maida mata abubuwan ciki zuwa new form ɗinta. Sauran da komai da komai duk aka maida mata. Cikin 'yan mintoci kaɗan aka ba su. Bodyguard ya karɓi ledan ya wuce ya kai mota ya janta ya suka shige wani gold store. Ya kalle ta ya ce, "Pick anything you want, my wife." Da sauri ta kalle shi, ya nemi kujera ya zauna ya ce, "Go, go, go, go." Wucewa ta yi kamar yadda ya umarce ta. Madam ɗin da ke shagon tana nuna mata latest collection. Ita dai ba ta son sarƙa mai girman da zai cika mata wuya, hakan ya sa ta nemi simple designing na set, wato wadda ke haɗe da sarƙa da ɗan kunne, sai kuma zobuna masu kyau da awarwaro. Sannan ta ce wannan ya isa, inda ya biya suka fito. Wani shagon underwears ne suka je masu matuƙar kyau, inda ya hango hannunta ya ja suka shige shagon ɗin. Babu komai na Najeriya a cikin wannan shagon, duk kayan ƙasar waje ne, haɗaɗɗun panties irin na celebrity. Kujera ya ja ya zauna tare da cewa, "Je ki zaɓi duk abin da kike so." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ina da duk waɗannan abubuwa fa." Wani irin harara ya zabga mata ce, "Start, start." Wucewa ta yi kawai ta wuce wajen normal brassiere da pants, ba irin na 'yan iskan nan ba according to her. Joel ya kira ta daidai lokacin da za ta fara ɗauka, sannan ya nuna mata ɓangaren brassiere waɗanda ta kira su da na 'yan iska, wanda rabin nono zai kasance a waje, ce, "Pick from this category." Ba ƙaramin kunya ta ji ba a cikin shagon, gashi a cike da mutane, yadda ya nuna mata ta zo, amma dai ta kasa komai. Hakan ya sa ya tashi ya zo da kanshi ya tsaya kusa da ita ya ce, "What is your brassiere size?" Ɗauke kanta ta yi tamkar bata zai shi ba, ta kalli wani wajen. Hakan ya sa ya murmushi ya ce, "You better to tell me, idan ba haka ba I will kiss you here in front of everyone. Remember, you are my wife." Da sauri ta kalle shi kamar za ta yi kuka, ta turo baki, shi ma turo mata bakin ya ce, "Tell me or I will do it." Muryanta can ƙasa ta ce mishi, 42B, 42 big. Dan zaro ido yayi yana kallon ta ya ce, "Oh my God, they must be so big." Kunya ta ji ba kaɗan ba, ta juya za ta tafi, ya kamo hannunta da dariya yana zaɓa mata brassiere size ɗin da ta faɗa, yana sawa a cikin abin da ake sa su, sannan ya ce, "But I did not lie now. I'm a lucky man, my wife is manya-manya." Da wani irin sauri ta shige jikin shi ta rufe fuskanta a ƙirjin shi, tamkar za ta nutse a cikin ƙasa haka take ji. Ta ki tsaya da zaɓen abin da yake zaɓa, ya kai bakin shi kan kunnenta ya ce, "Zan sha su yadda ya kamata idan na kama su." Da wani irin sauri ta sake shi, wannan karo ta fice ne daga cikin shagon ɗin. Yayin da ta fice da gudu, bodyguard ɗin shi ya kalla ya masa alamun da ya kula da ita ya bi ta. Nan ya ci gaba da kwasa mata kaya, brassiere da pants, inda yake ya je ɓangaren sauran kayayyakin mata, su ma ya ji mata, ya biya kuɗi, komai da komai ya fito. Bodyguard ya zo ya karɓa ya sa a mota ya shige baya yana kallon ta. Ganin ta ƙi kallon shi ne kawai ya sa ya miƙa hannu sai karɓe nata. Ta maƙe mai kafaɗa ta ce, "Let's go home, ka ga yanzu ƙarfe 5 yayi, ban yi karatu ba." Ta da mota aka yi, sai da suka tsaya a wani masallaci suka yi sallar la'asar suka fito zuwa wani supermarket, nan ma sayayya ya mata suka wuce gida. Daidai lokacin da suka isa ƙarfe 6, parking suka yi a tsakar gidan ɗin, sai da suka bodyguard suka fice suka ba su wuri. Ta juyo ta kalle shi, shi ma ita ɗin yake kallo. Ɗauke kai ta yi ta ce, "Please, those things, just keep them with you, ba na so su grandna ne su gani." Fes ya gano me take nufi, maganar su brassiere nan ne da take. Shi kuwa dama ai ko bata faɗa ba ma zai tafi da waɗannan ne sai ta zo gidan shi. Ya ce, "Wasu kaya kenan?" Kallon fuskan shi ta yi, ganin bai gane ba ne yasa ta ɗauke kanta ta ce, "Dustin mana, on the bra." Ta yi maganan a warware a hankali ya ce, "Ina zan kai su? Naki ne, bana da nonon da zan saka musu. Even if I have the nono ma, they are not as big as yours, so sun mini yawa." Rintsa idanunta ta yi gam gam gam. Mutumin nan yana matuƙar ba ta kunya. Buɗe ƙofa ta yi ta fice da motar daga sauri. Ya fito ya biyo bayanta, ya ɗauki brassiere ɗin ya maida cikin mota, ya ce su kawo sauran kayan ciki. Ya wuce ɓangaren Grand Nani. Grand Nani ita kaɗai ce a zaune a falo, wadda hakan ya sa cike da murna ya zauna kusa da ita ya ce, "Granny, we are back." Murmushi sosai kawai ta tana son yadda Tobi ke mata. Ya mai da ita kamar kakan shi na gaske, ita ma kamar ya santa da daɗewa. Nan kuwa yau ne fa farkon haɗuwansu.
A hankali ta ce, "Welcome, ni ma na maka girki, yaro na." Da sauri ya ce, "What did you cook, kaka? Oh my God, I know it must be so delicious." Tashi kawai ta yi ta yi hanyar dining, ta ce, "Zo ka ci mana." Su kuma su boyfriend suka shiga shigo da kayan ɗin nan dukansu. Lafiyayyen tuwon shinkafa ta masa da miyan agushi da ya ji kayan ciki da hanta, inda ta ce, "Muna kiran wannan da Hausa tuwon shinkafa da miyan ganye. Try it, you will like it." Ta yi magana tana miƙa masa ruwan wanke hannu. Ba musu ya wanke, ya ɗora, ya gyara abincin a gaban shi, ya fara ci. Oh my Lord! Gani Grand Nani ta ya ci gaba da ci yana santi ya sa ta yi dariya kawai. Zo ka ji dariyan Grand Nani, kya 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 kya, har sai da Zara ta fito ta leƙo su ba tare da ta bari sun ganta ba. Har cikin ranta ta ji daɗi yadda ya sabo da kaka haka ya juyo. Juyawa ta yi ta koma ɗakinta, ta sai cinye abinci, ya sha juice, ya ce, "Thank you, thank you, thank you." Cike da jin daɗi Granny ta ce, "Thank God, yanzu a tashi a je masallaci." A hankali ya yunkura zai tashi, ya ɗan yi ƙara ya ce, "Wayo Allah, I'm too full, I can't stand." Me za ta yi banda dariya? Dariya ta yi ba kaɗan ba, hakan shi ma ya yi murmushi, ya tashi da kyau ya wuce ya tafi abin shi. Ita kuma ta zauna tana duba kayayyakin da aka shigo da su, sannan ta kwala wa Zara kira. Fitowa ta yi tana sanye da doguwar rigar atamfa. Granny ta ce, "A nan za ki bar abubuwan ne? Ki tashi ki adana su mana, zinaren nan duka da sauransu, a kashe lafiya." Kwasan kaya ta yi, sannan ta bar wasu kaka nasu ta wuce ciki. "Zan yi karatu." Sai da aka yi isha'i suka shigo gidan tare da Daddy. Yayin da suka taho ɓangaren kaka suka hau hira, babu wadda bai ji daɗin wannan hiran ba. Kana ganin yaron nan ka san ɗan gayo ne, domin bai san ƙauyanci ko kunya ba. Daddy ne ya fara musu sallama ya tafi side ɗin shi, sannan Grand ne ta ce, "Kai Tajuddin, ka fara shirin tafiya, dare yayi." Kamar zai mata kuka, a hankali cikin English ɗin shi wadda abin da ya fi iya hake ne ce, "Grand Nanny, kin ga wife nawa tana min wulaƙanci, bata fito ta ma ganni ba tun bayan dawon mu." Dariya ta yi, sannan ta riƙe haɓa ta ce, "To ka tashi ka je mota, bara na turo maka ita ta ma sallama." Da sauri ya tashi ya ce, "You are the best, good night, sai na zo gobe da safe kai ta school." Ya wuce mota yana jiranta. Tashi Grand Nanny ta yi ta wuce ɗakin Zara, ƙofa ta buɗe ta ganta kwance riƙe da littafi tana karatu. Ɓata rai ta yi ta ce, "Wai me yasa kike nuna wa mijinki baki damu da shi ba ne? Kun dawo ko ta kanshi baki bi ba, balle ki bashi abinci. Ni ne fa kika bari da bashi abinci. To dama ni ne matar tashi ko ke? Ki kiyaye ni fa Zara. Wannan wani irin shashancin banza ne?" Saukar da kanta ƙasa ta yi a hankali ta ce, "Ki yi haƙuri, Grand Nanny." Hararanta ta yi ta ce, "Ki tashi ki wuce ki je ki mai sallama, yana waje." Tashi ta yi ta ɗauki hijabin da ta sa ta bi gefen kaka ta fice. Tunda ta fito ke kallon ta, duk step ɗin da za ta yi yana jin shi har zuciyar shi. Daurewa yake yi, but he feel like ya ɗauke ta ya tafi da ita gidan shi abin shi kawai. Sai da ta ƙariso gaban shi, da yake ya bar ƙofar motan a buɗe ne, da ƙafafuwan shi a ƙasa, sannan ta ɗan tsaya ba tare da ta matso kusa da shi sosai ba ta ce, "Good night." A hankali Grand Nanny da ta ɗan tsaya a ta jikin window ta yaye labulen tana kallon su. Maƙe mata kafaɗa yayi, sannan ya miƙa mata hannu ya ce, "Come." Maƙe mai kafaɗan ita ma ta yi. Suna nan suna gidansu, ga ko ina da haske, ga bodyguard da direban shi a gaban mota. Duk da suna harkan gabansu ne, amma kunya take ji. Limshe ido yayi ya turo mata baki alamun ta mai kiss. Faɗuwa gabanta yayi. Da sauri ta juya za ta tafi, ta ji ya fisgo ta, ya kamo ta zuwa jikin shi zai rungume ta. Ture shi kawai ta yi ta fisge, ta juya da sauri ta wuce. Ya hau dariya sosai. Sai da ya ga ta buɗe ƙofar ɓangaren kaka ta shiga ya ce, "Let's go." Suka tafi. A falo ta tarar da kaka zaune, kanta na ƙasa, ta ce, "Sai da safe, Grand Nanny, Allah tashe mu lafiya. Da wuri zaki shirya, zai zo ya kai ki da sassafe tunda 8 kuke da lectures ko wai test ɗin." Gyaɗa ma kaka kai kawai ta yi ta wuce. Ita kuma ta yi dariya tare da kama haɓa ta ce, "Wannan yaro bai da kunya ba, wannan so san da yake ma yarinyar nan haka, sai ma kin gama shan saitin bi ta zaizai ɗin nan tukunna da na fara baki. Tajuddin zai zamo miki bindi ne." Ta sake murmushi ta ce, Za ka san ka auro 'yar arewa, za ka ji gyara mai sunan gyara kuwa, za ka san ka yi aure. Da sassafe ta tashi, ta yi sallah, ta yi karatu, ta yi duk abin da za ta yi, ta fito ta je kicin, tana so ta yi masa something new wadda bai san da shi ba, kamar yadda ta ga ya yaba da tuwon shinkafan nan daga kaka ta masa. Kawai ta hau shiri, inda ta yi masa sinasir, ta ɗora da miya da duk abin da ya kamata, haɗi da kan akuya da take so ta yi saboda ya nuna da wuri. Kamshi ne kawai ya cika gida, wadda ya sa kaka ta zo kicin ɗin da sauri, ta gaida ta da murmushi. Grandma ne ta ce, "I hope dai kin sa da mijinki a breakfast ɗin nan." Gyaɗa mata kai ta yi, sannan a hankali ta ce, "A kula zan zuba mai." Da sauri ta ce, "Eh, yayi hakan, yayi gaskiya, kar ki latti." Ta wuce ta tafi. Tsaf ta gama komai, ta ɗauko kuloli da kuma kuloli ne masu mugun kyau. Kulan kaka da ke kicin ɗin ne ta ɗauko ta ajiye. Duk da sinasir ɗin nan yayi kyau, amma samun kanta ta yi da zuba mishi masu kyau daga cikin su da suka yi ƙarƙar, suka soyu da kyau, suka ba da haɗaɗɗun shape, inda ta shimfiɗa su a ƙasan kulan in a very beautiful manner, sannan ta rufe sauran ta juye a kula na gida, inda ta ɗauki komai da komai ta kai su kan dining ta jera su. Bayan ta gama ne ta ɗauki tissue ta goggoge jikin kulan, sannan ta rufe, ta ɗauko wani breakfast ta jera su ciki. Bayan ta gama ne ta je zuwa falo ta jera komai a dining, ta dawo ta wuce ta yi wanka ta shirya. Tana cikin shafa mai ta ji muryar shi yana magana da kaka, muryar shi yana gaisawa da kaka. A gurguje ta ɗauki kaya ta sa, wani ruwan milk ne, doguwar riga da ta sa da gyalen shi, sannan ta ɗauki jakan school ta saka da kuma new MacBook ɗinta ciki. Tana murmushi, tana bala'in son MacBook ɗin nan. She can't wait akan sai ta je school ta nuna wa Maryam. Take ta ɗauki wayarta ta riƙe, ta fesa turare, ta fito, ta gan shi a falo yana tsaye yana kallon ta. Grand Nani tana zaune tana waya, yana ganin ta yi murmushi, ya taho zai rungume ta, ta kauce, bakin ta rawa yake, ta ce, "Good morning." Ta wuce kicin da sauri ta haɗo basket ɗin nan tana riƙe da shi. Ya bi ta da kallo, hakan ya sa ya tsaya hakan yana binta da kallo. Ganin ta fito da kaya ne ya taho kanta da sauri, ya kai hannu ya karɓi basket ɗin nan, sannan ya sa ɗaya hannun ya karɓi jakanta, ya ce, "They are too heavy, ki daina ɗaukan abubuwa masu nauyi haka, mu tafi, 7:20 yanzu." A haka dai suka ƙarisa gaban Grandma ne ta ce, "Kaka, na tafi." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya kiyaye, a dage da karatu, Allah ya bada sa'an test, ki shiga ki yi wa babanki da mamanki sallama." Ta gyaɗa kai, sannan ta tashi, inda Tobi ya kalli kaka ya ce, "Bye kaka, bye grandson." Inda suka wuce suka yi fita ta yi hanyar ɗakin mom, shi kuma ya wuce mota. Bata daɗe ba ta fito, inda tana shiga direba ya ja da gudu suka tafi suka luluƙa kan titi. Buɗe littafi ta ci gaba da karatu. Hakan ya gani da ya gani bai hana ta ba, ya ci gaba da sarrafa wayar shi, shi ma bini bini yana kallon ta har suka je makaranta. Ɗago kan shi ya kalle ta ya ce, "Where is your class?" Take ta nuna musu hanyar class, suka je har gaban aji, inda aji kawai za ta shiga aka faka mota. Student ɗin da suke aji duk suka juyo suna kallon wannan zazzafar mota da ta faka a bakin ajinsu. Saboda tinted ce, bodyguard ne ya fara fitowa. Sai da ya gama dube-dube ya buɗe ƙofa ya buɗe masa, shi da kanshi kuma ya fito ya zagaya ta ɓangaren ta ya buɗe mata, ya tsaya a jikin ƙofa. A hankali ta sa ƙafanta, tana jin kunya sosai da sosai. Mai yiwuwa ya san da hakan ne, sai dai kawai ji ta yi yayi kissing na goshinta yana bata jakanta tare da cewa, "Good luck, I love you." Kasa ɗago kanta ta bare ta kalle shi, ta san dare a wajen. Gentle ya kama hannunta ya makala mata handbag ɗinta a wajen da kuma wayanta, sannan ya ce, "Go to the class, bye." Gyaɗa masa kai ta yi ta wuce a hankali kamar wata munafuka. Ya bi ta da kallo. Student da suke wajen duk suka yi ƙasa da kansu kamar ba su suke kallo ba, sai da ta kai ƙofan aji. Har lokacin kallon ta yake. Za ta shige class ɗin kenan ta kasa daurewa ta ɗago kanta kamar wata munafuka ta kalle shi. Aiko juyan da za ta yi suka haɗa ido, murmushi kawai ta yi a kunyace ta shige ciki. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya shige mota. Direba ya tada mota suka fara tafiya. Juyawan suke da wuya ji ƙaran saƙo ya shigo wayar shi. Ga mamakin shi ko yana buɗewa ya ga daga gare ta ne. "The breakfast in the basket is yours. I made it saboda kai because I know you haven't eaten." Murmushi kawai yayi yana shirin fita, sai kuma another saƙo ya ƙara shigowa again. "And yes, I made your coffee saboda na san kana son shi. Yana cikin flask. Can you last?"
For you zuwa wannan wuni gudan. Murmushi kawai yayi inda ya shiga typing shi ma, sai kuma can ya senda mata, "I love you, best wife in the world." Bai daɗe ba sai ga reply ɗinta, "And I love you too, the best husband in the whole entire continent, my life saver. Thank you for everything. I love my phone. I love my laptop. I love everything you have got for me. Thank you, thank you, thank you." Murmushi sosai yayi, ya kasa daina maimaita "I love you too" da ta faɗa masa. Reply ya mata ya ce, "What about the lecturer?" Can sai gashi ta masa reply da ta ce, "Not here yet. Class rep ya ce yana can a ci gaba da duba littafi. Come online, Joel, let's chat." Murmushi kawai ta yi mai, ta ayyuka da okay, sannan ta buɗe datanta ta shiga WhatsApp. Ga mamakinta sai ga saƙonnin shi na ta shigowa. Take ta buɗe, hotuna ne ta gani, hakan ya sa ta yi downloading. Shine a zaune ya ciro waina ya kai baki ya mata hoto da murmushi, ya yi kyau sosai. Ta typing ta, "How was it?" Ya shiga yi mata reply, "I love everything about this thing." Murmushi ta yi sosai sannan ta ce, "It's called masa masa that was made with love. My wife cook it for me." Murmushi ta yi sosai har da rufe baki, can kuma ta ƙara masa reply ta ce, "How did you know that I cook it?" Ko second 2 bai ɗauka ba ya aiko mata da amsa, "Your food the special. My heart tell me ke kika yi shi." Gwaigwai mai alamun murmushi ta tura masa, sai kuma ya mata reply da, "Almost done. Eating all the masan nan duka zan cinye." Zaro ido ta yi sannan ta ce, "Ka daina cin abinci da yawa haka fa. Stop eating much. I don't want you to zama ƙato daga yanda kake nan." To menene ya faru? To muna nan dai cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 27. What about to happen when you get married to a get cook? Wai a great cook. Murmushi kawai ta yi domin she really enjoying the chatting nasu. "I'm a great cook?" Ta tambaye shi. "Oh yes, you are mana. Your husband are blessed." Taɓa ta da Maryam ta ne ganin lecturer ya shigo. Da sauri ta ɗago kai tana ganin lecturer, ta tura mai sako, "Here is bye." Ta aika mai, ta kashe data tare da mai da wayan silent, ta sa a jaka suka fara test. Ƙarfe 1 lecturer nan ya bar su, kowa ya gaji, yau Asabar, amma bai bar mutane sun shana abinsu ba. Ita da Maryam ne suke jerowa suna tafiya a hankali. Maryam ta ce, "To wai waye ne ya kawo ki? Na ji 'yan aji suna ta magana." Kallon Maryam ta sai kuma ta yi murmushi ta kasa magana. Maryam ta kama baki ta ce, "Iye, a lallai kuwa na ga alama soyayya daɗi. Wannan murmushi haka na tanka ai shine ko?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Shine ya zo jiya, ashe shi yasa kaka ta kira ni na koma gida." Da sauri ta kanne mata ido ta ce, "Haufa, a wajen shi kika kwana ne ko a gida? Wannan da shi ne ya kawo ki school nan?" Zaro ido ta ce, "Ki rufa mini asiri kawai, sai in kwana a wajen shi ana zaune lafiya?" Hararanta Maryam ta ce, "To menene a ciki? Ke ba matarsa bace? Matar shi bace?" Da sauri ta ce, "Ni ba zan iya kwana a wajen shi ba, a riga da an kai ni gidan shi kuma an yi bikin mu ba." Murmushi Maryam ta ce, "Sai dai idan ba a ɗaura ba. Yadda aka ɗauran nan ya san ke matar shi ce halak malak. Ki yi addu'a ma kar ya ɗura miki ciki kafin a yi biki." Kamar za ta yi kuka a tsorace ta ce, "Da na shiga uku. To da wani ido zan kalli su kaka da mom?" Hararanta Maryam ta ce, "Ke wallahi yar ƙauye ce har yanzu. Daɗi na da ke kenan wallahi. Da ni ne muka yi auren nan ba zan zauna a hostel ba. Duk ƙarshen sati zan kira su kaka in ce an mana fixing na class. Nan kuwa ba wani class, zan tafi wajen mijina ne mu sha daɗin mu." Hararan ta Maryam ta yi ta ƙarishe magana da dariya ta ce, "Ke dai baki da kunya." Maryam cike da dariya ta ce, "Trust me, ke ma Yoruban nan da kika aura ya kusa cire miki wannan kunyan naki. Kin san su in dai akan matansu ne. Ha ha, yadda mazan Yarabawa suke son matansu babu wasa, kin san su kuwa. Na tausaya miki yarinya, if that guy catch you." Hararanta ta ce, "Wallahi ko maganan bai taɓa min yi mini ba, babu abin da ya min banda riƙe hannuna Shi baya cikin sahun Yoruba waɗanda suka kasance masu mugun buƙatan nan. I'm sure sai an yi bikin mu before ya min wani abu. Gyaran murya Maryam ta yi irin na super story kike faɗa mini kenan. Zara ta ƙarisa watsa mata harara ta ce, mu je hostel ki ga sabon system ɗina da irin naki da iPhone 12 nawa da ya siya min. Tsalle Maryam ta yi cike da farin ciki domin ita ɗin 'yar mai kuɗi ce sosai a Kedi. Ta ce, mu je na saka miki love love movies waɗanda za su wayar miki da kai. Riƙe hannu kawai suka yi suka tafi hostel. Kasancewar ita Maryam ba ta sallah yasa tana cire kaya ta shiga haɗa musu abinci, ita kuma ta wuce bayi ta ɗauro alwala ta zo domin gabatar da sallah. Ta zauna suka ci abinci. Bayan ta idar, Indomie ta haɗa musu da ya ji haɗi, sannan suka zauna gadon Maryam tana nuna mata yadda za ta riƙa amfani da MacBook ɗinta, tana tura mata fina-finai. Tun tana kallo har bacci ya yi gaba da ita a gadon Maryam, inda tsaki Maryam ta yi ganin ta ɓingire. Tashi kawai ta yi sai da ta yi balas ta kwashe system ɗin ta kai su gadon Zara, sannan ta dawo ta ja bargo ta rufa mata saboda sanyin AC, sannan ta koma gadonta ita ma ta kwanta tana mata sande-sanden fina-finai kan daga bisani ita ma bacci ya gaba da ita. Ba su tashi ba sai ƙarfe 6 na yamma. Zara ce ta fara tashi, ganin inda ta yi bacci da yadda Maryam ta lulluɓe ta ne sa ta yi murmushi. Bayi ta je ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar la'asar ta yi magariba wadda ake kira a yanzu kafin ta tashi. Bata tada Maryam ba, kawai ta wuce kicin ta je dafa musu lafiyayyen abinci, spaghetti da nama ne, dan tana da soyayyen naman kan naman rago. Kamshin girkin ne ya tada Maryam. Juyowa kawai Zara ta yi ta kalle ta ta ce, "Sannu da sannu da gaje mini gado." Jin abin da ta faɗa ne yasa ta zabga mata harara ta ce, "To waye ya fara gaje ma wani gadon shi?" Ta tashi ta wuce bayi ta yi wanka ta sa wasu kaya. Daidai lokacin da Zara ta gama girki kawai ita ma bayin ta je ta yi wanka ta fito ta canza kaya zuwa normal short gown na zaman gida wadda ya kasance iya gwiwa ba tare da ta sa brazier ba, sannan ta zuba musu abinci. Maryam sai santi take, tana son girkin Zara sosai. Hango wayanta da yake kan gadon Maryam yana haske ne yasa ta shaida mata. A yanzu ne ma ta tuno da wayanta yana silent. Tana ɗauka kuwa wayan na katsewa. Numban Tobi ne wadda da kanshi ya saving da Tobi. Kafin ma in ta yi wani motsi kiran shi ya ƙara shigowa. Da sauri ta yi picking ta kai kunne. Ajiyar zuciya yake saukewa da sauri sauri kafin ya mata magana. Ta riga shi a hankali ta ce, "I'm sorry." Har cikin ran shi ya ji daɗin yadda ta yi apologizing ɗinsa. Zai ƙara magana ta ce, "After we come back, I forgot to remove the phone daga silent and slept. Bai daɗe ban daɗe da tashi daga bacci ba. I'm sorry kaji, I know you must be worried." Kamar zai mata kuka ya ce, I was so worried at first. Na san bacci ne, but da na ji har yanzu baki ɗauki wayan ba ne sai na ji na damu, nake tunani wani abu ne ya faru da ke." Ɗan murmushi ta yi a hankali, muryanta can ƙasa kamar yadda nashi shi ma can ƙasa. "How are you?" A hankali ta ce, "I'm fine. What about you? Have you eaten?" Murya can ƙasa ya ce, "I'm fine. I have eaten." Yadda ta ji muryar shi ne yasa duk sai ta ji ta damu sosai. Filo ta jawo ta kwanta tare da juyawa Maryam baya tana kallon bango can ciki. Duk yanda nacin mutum ba zai ji mai take cewa ba. Ta ce, "What is wrong with you?" Yanda ta yi maganan ne yasa shi ma ya kasa holding na kanshi back. A hankali cike da shagwaɓa ya ce, "I was so worried, shine duk ya sa na damu. Ina jin wani irin yanayi tare da tunanin wani abu ne ya faru da ke. Ban san ya zan yi ba." Ɗan murmushi ta yi tana jin wani irin san shi na ƙara shiga ranta ta ce, "Stop being worried, okay? Your wife is very fine. When you are my husband, what do you think can even happen to me? I have this a strong man, my footballer, besides mijina ne fa." Shiru yayi yana jin yadda take koro masa bayanai wadda idan yana gabanta ne ba za ta masa haka ba. Muryan can ƙasa ya ce, "Do you love me, Zara?" Shiru ta har zuciyanta ta ji maganan nan nashi ba kaɗan ba. Limshe idanunta ta yi a hankali kuma ta buɗe ta ƙara jawo filo ta rungume cikin wani irin sanyin murya, cool voice da kuma sanyi sosai. Ta ce, "Oh yes." Sai kuma ta yi shiru kan a hankali ta ce, "I love you, Prince Oluwatobi Tajuddin Adewale." Sai kuma ta ƙara shiru kafin a hankali ta ce, "I love you with everything I have in me. I love you with my heart and my soul." Sai ga hawaye yana zubowa daga idanunta sosai fal a ranta bata san menene ba, kawai dai samun kanta ta da fara koro masa maganganu cikin wata irin muryar da bata taɓa tunanin za ta iya yin sa ba. Can ta ce, Ban taɓa tunani zan same ka ba, na gama tunani na rasa ka kenan a lokacin da na kasance ba tare da kai ba. A duk ranar da na tashi daga bacci nakan tuno da kai, in zan kwanta nakan tuno da kai, nakan ganka duk cikin bacci na, babu baccin da zan yi ba tare da na ganka ba. Alhamdulillah, duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba wadda da yardan Allah tare suke.